Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa a Tanzania ana jimamin mutuwar shugaba John Magufuli sanadin rashin lafiyar da ta shafi zuciyarsa.
Jennifer Charles Ndibalema. Babangu, Mungu ametuhurumia, amechukua kipenzi. Naomba nipeleke.
Yayin da ake ci gaba da dakon hukuncin kotun tsarin mulki kan zaɓen shugaban ƙasar Nijar da aka yi, har yanzu ana ci gaba da cece kuce kan sakamakon zaɓen da ya baiwa jam'iyya mai mulki nasara.
Mun yi tur da Allah wadaran da wannan aiki na CENI, gurbataccen aiki, ƙazamin aiki, kuma mu yarda da shi ba. Wannan bugo da ake bi ana mu bita da kulli, ana so a ɗora mu wani shugaba wanda mu zaɓa ba, to ba za ta taɓa kasancewa ba a Nijar.
Za mu ji martanin jam'iyya mai mulkin ta PNDS Tarayya. Mai martaba sarkin birnin Gwari da ke jihar Kaduna a Najeriya ya yi wa BBC ƙarin haske game da harin da aka kai wa wasu jerin motocinsa.
Ni bana cikin mota. Direba na da odale na dukansu babu wanda ya samu wani rauni, sai dai tashin hankali, kuma an ba su magani. Wato mota na ne ke gaba, sauran motocin suna baya. Wasu ma sun kwana a Birnin Gwari ne sai suka zo don su raka ni zuwa wajen taron da gwamna ya kira.
Sannan Rasha wato za ta janye jakadanta a Amurka domin tattaunawa bayan da Amurkar ta zarge ta da ƙoƙarin yin katsalandan a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata. Muna kuma tafa da hira da gwamnan Kano da a ciki ya taɓo batun bidiyon da ya nuna shi yana karɓar cin hanci. To amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. An ba da sanarwar mutuwar shugaban Tanzania John Magufuli, yana da shekara 61 a duniya. Mataimakiyarsa ta ce marigayin ya mutu ne a wani asibiti da ke Dar es Salaam sanadin rashin lafiyar da ta shafi zuciyarsa. An sha yaban Mr. Magufuli saboda rawar da ya taka wajen yaƙi da cin hanci da kuma hana almabazaranci a gwamnati da kuma yadda ya tsada da haraji kan kamfanonin haƙar ma'adinai na ƙasashen waje da ke ƙasar. Sai dai mutum ne da ya riƙa kama 'yan hamayya yana haramta musu yin gangami na siyasa. Rabon da a ga Mr. Magufuli a bainar jama'a mako 2 da ya gabata. Ya kasance mai nuna shakku kan annobar corona da ta ɓulla a duniya. Koriya ta Arewa ta kira yunkurin gwamnatin Amurka na tuntuɓar ta a matsayin wata dabara ta cimma burinta. Wata jami'a kan harkokin wajen Koriya ta Arewa, Cho Son-we, ta ce Koriya ta Arewan ba za ta ce uffan ba har sai Amurkar ta yi watsi da manufofinta na adawa. Kalaman na zuwa ne daidai lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ke ziyara a Koriya ta Kudu tare da shugaban ma'aikatar tsaron Amurkar Lloyd Austin.
The US Secretary of State Antony Blinken and Defense Secretary Lloyd Austin are due to hold meetings in
A cewar wakiliyar BBC, manyan jami'an gwamnatin Amurkar za su gana da shugaban Koriya ta Kudu Moon Jae-in yayin da gwamnatin Biden ke ƙoƙarin kawo ƙarshen makaman nukiliyar Koriya ta Arewa. Rasha za ta janye jakadanta a Amurka domin tattaunawa yayin da take ƙoƙarin kare abin da ta kira taɓarɓarewar dangantaka da ba za a iya gyarawa ba da Amurkar. Cikin wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta zargi Amurkar da ƙoƙarin kawo ƙarshen alaƙarsu a shekarun baya-bayan nan. Matakin ya biyo bayan wani rahoton sirri na Amurka da ya zargi Rasha da ƙoƙarin yin katsalandan a zaɓen da ya baiwa shugaba Biden nasara, abin da Rashar ta musanta. Mr. Biden ya gargaɗi shugaba Putin cewa Amurka za ta ɗauki mataki. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu zanga-zanga da suka rufe fuskokinsu sun kai samame kan wani gidan yari da ke babban birnin Haiti tare da sakin wasu 'yan sanda huɗu yayin da ake ci gaba da zanga-zanga a birnin. Masu zanga-zangar riƙe da makamai sun kira kansu masu nuna fushi game da mutuwar wasu 'yan sanda huɗu ranar Juma'ar da ta gabata yayin wani samame da aka kai kan wata ƙungiyar ɓata gari.
Nou la, nan menm lojik la, pou nou di ansyen prezidan.
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kenan yake cewa mun zo nan ne domin mu faɗa wa shugaban ƙasa cewa dole ne ya yarda ba zai iya tafiyar da ƙasar nan ba. Lamarin na zuwa ne yayin da aka shafe kwanaki mutane na zanga-zangar adawa da yadda gwamnati ke tafiyar da batun karuwar sace-sacen mutane da kisan jama'a. Shugaba Jovenel Moise ya ayyana dokar ta ɓaci ta tsawon wata ɗaya a ɗaya daga cikin yankunan da ɓata gari suka mamaye domin shawo kan matsalar.
An kai tsohuwar shugabar Bolivia Jeanine Anez asibiti daga gidan yari inda ake tsare da ita. Jami'ai sun ce tana fama ne da hawan jini. An kama Mrs. Anez ranar Asabar bisa zarginta da hannu a juyin mulki a 2019 domin hamɓarar da tsohon shugaba Evo Morales daga kan mulki. Mrs. Anez dai ta musanta zarge-zargen, inda ta ce siyasa ce kawai. Ta zama shugabar riƙon ƙwarya bayan da aka tilasta wa Mr. Morales ficewa daga ƙasar sakamakon zanga-zangar da ta biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa shekaru 2 da suka gabata. Ya koma Bolivia domin karɓar shugabancin jam'iyyarsa bayan da ta lashe zaɓen watan Oktoba. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Aniya John Magufuli, wato mataimakiyar shugaban ƙasar Samia Suluhu Hassan ce ta tabbatar da mutuwarsa a sanarwar da ta karanta kai tsaye a kafar watsa labaran gwamnati. A cewar sanarwar, Mr. Magufuli ya mutu ne da yammacin jiya sanadin rashin lafiyar da ta shafi zuciyarsa a wani asibiti da ke birnin Dar es Salaam. Ya mutu ne yana da shekara 61 a duniya. Ga Raliya Zubairu da cigaban rahoton.
Marigayi John Magufuli mutum ne da ya riƙa janyo cece kuce, wanda a farko ya samu yabo sosai saboda matakin ba sani ba sabo da ya ɗauka domin yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa a ƙasar, da kuma matakin da ya ɗauka na zabtare yawan kuɗaɗen da gwamnati take kashewa.
Wako watu ambapo wakati wa bodi.
What has been going on in this country is unbelievable.
Abin da ke faruwa a ƙasar nan abu ne da ba a taɓa zata zai faru ba. Akwai jami'ai da ba za su iya samun wurin da ya dace don gudanar da tarurrukansu a ƙasar nan ba, don haka suke tafiya zuwa Turai don kawai su yi taron kwamitin gudanarwa.
An yi masa lakabi da bulldozer saboda shi mutum ne da baya ɗaukar wargi, kuma ya bullo da wasu tsare-tsare, ciki har da dokokin tabbatar da cewa kamfanonin haƙar ma'adinai na ƙasashen waje sun biya ƙarin haraji. Sai dai Mr. Magufuli ya jagoranci gwamnatin da ta ci gaba da nuna rashin amincewa da duk wata suka ko hamayya. An hana tarukan siyasa, kuma wasu da ake kyautata zaton jami'an tsaro ne sun kama 'yan siyasa 'yan hamayya da dama ko sun kai musu hari. Haka kuma an zartar da sabbin dokoki da suka takaita aikin jarida a ƙasar, inda an dakatar da gidajen rediyo da na jarida da dama ko an rufe su baki ɗaya. Sai dai matsayin Magufuli akan annobar corona ce ta sa ya kasance mutumin da aka riƙa cece kuce a kansa, wanda kuma ya tayar da hankalin ƙasashen duniya, saboda ya riƙa ƙarfafa gwiwar mutane akan su riƙa yin addu'a domin kare kansu daga kamuwa da cutar. Gwamnatinsa ta daina fitar da alkalaman waɗanda suka harbu da cutar, duk da cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta nemi ta yi hakan.
Wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa.
Kada mu firgita, ku ci gaba da ayyukan ku masu amfani, ku daina barazana, kuma kada a yi amfani da wannan annoba a matsayin wata manufa ta siyasa. Mutane suna cewa ya kamata na sanya dokar kulle a cikin ƙasar. Na faɗa kuma zan sake nanatawa cewa ba zan kulle ko'ina ba. Dole ne 'yan Tanzaniya su sami 'yancin yin kasuwancinsu yayin da suke ɗaukar matakan kiyaye lafiyarsu.
Sai dai duk da cewa marigayin ya taka rawar gani a farkon shugabancinsa, amma Mr. Magufuli ya bar ƙasar da ta sha bamban da wadda ya karɓa lokacin da ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2015. Wasu za su ce ƙasa ce da ke fama da matuƙar rarrabuwar kawuna.
A gaida Raliya Zubairu. To, tuni al'ummar ƙasar ta Tanzania suka soma bayyana alhini game da mutuwar shugaban ƙasar John Magufuli.
Mi kwa jina naitwa Mayunga James Yombo, ni mkazi wa Mwanza na nimepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa sana.
Sunana Mugange James Yombo daga Mwanza.
Tunasema tu kwamba Mungu kwa sababu ameamua kufanya hivi,
Wannan labarin ya sa jikina ya sanyi. Abin da zan ce shine haka Allah ya so, ba mu da wani zaɓi.
Sisi Mungu ametoa Na Mungu atatoa.
Allah ya bayar ya kuma karɓa.
Kwa majina naitwa Irumnata Abeli. Nimepokea taarifa za msiba kwa masikitiko makubwa, nimeguswa sana.
Na samu wannan labari da matuƙar baƙin ciki. Gaskiya mutuwarsa ta girgiza ni. Ba ɗan uwana ba ne, amma mutum ne da ke son ya saurari matsalolin mutane. Kuma mutum ne mai faɗin gaskiya komin ɗacinta.
Gaskiya abin da zafi, ba zan iya ƙara cewa komai ba, amma na gode wa Allah. Mun ji kunya. Addu'ata ita ce Allah ya ƙara mana haƙuri da dangana. Allah ke bayarwa kuma ya karɓa. Har yanzu muna buƙatar sa. Ba zan iya cewa komai ba.
Kwa majina naitwa Joseph Jigwa Petro. Kikweli nimepokea taarifa ya msiba Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajali watu, anasaidia watu kwa namna moja au nyingine, na kikubwa zaidi ni namna ama jinsi ambavyo amepigania nchi yetu.
Sunana Joseph Petro. Na samu labarin mutuwar shugaba Magufuli da baƙin ciki, saboda mutum ne mai kulawa, yana taimakon mutane ta kowace hanya. Ina jimamin mutuwarsa.
Kwa kweli, kikweli tumeguswa, tumeumia sana.
Binafsi yangu mimi kama mimi nimeupokea ni vibaya, roho inaniuma.
Na samu labarin ne cikin kaduwa saboda ina wurin aiki ne lokacin da na ji labarin, kuma wannan labari ne da ya mana zafi sosai, musamman mu 'yan Tanzania.
Japo ni rais wetu tu tunampenda, tunamkubali, kisha tufanyia maendeleo mengi, kisha tufanyia vitu vingi vya muhimu, lakini ndio hivyo hatuna budi. Kazi yake Mola ina makosa. Roho inaniuma, najua kwamba ni uongo, ila baada ya kumsikia Samia Suluhu anaongea ndo nikaamini.
Mun rasa babban shugaba, mun dogara da shi. Ba a gan shi ba a 'yan makonnin da suka gabata, kuma an riƙa yada jita-jitar cewa yana fama da rashin lafiya mai tsanani, amma ban yarda da hakan ba, saboda mutane suna son yada jita-jita akan abubuwa.
Binafsi yangu mimi kama mimi nimeupokea ni vibaya, roho inaniuma. Japo ni rais wetu tu tunampenda, tunamkubali, kisha tufanyia maendeleo mengi, kisha tufanyia vitu vingi vya muhimu, lakini ndio hivyo hatuna budi.
Ba mu da abin da za mu ci, muna cikin baƙin ciki game da wannan babban rashin da muka samu.
Kazi yake Mola ina makosa. Roho inaniuma, najua kwamba ni uongo, ila baada ya kumsikia Samia Suluhu anaongea ndo nikaamini.
Ra'ayoyin wasu 'yan Tanzania akan mutuwar shugaba John Magufuli. To yayin da ake ci gaba da alhinin mutuwar shugaba John Magufuli na Tanzania, ko me za a iya tunawa da marigayin?
Mutanen ƙasar Tanzania za su fi tunawa da yake tafiya da rayuwarsa da kuma musamman yadda ya ɗauki alkawarin tun farkon da aka zaɓe shi, kafin ma a zaɓe shi alkawari, kuma bayan da aka ƙara zaɓen shi a shekara ta 2020, inda ya ce zai ci gaba da yaƙi da rashawa da cin hanci da kuma kyautata rayuwar talakawa.
Muna tafa da ƙarin bayani a shirinmu na hantsi. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu leƙa Najeriya, inda mai martaba sarkin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna a ƙasar, Alhaji Zubairu Jibril Mai Gwari na biyu, ya yi wa BBC ƙarin haske game da wani hari da 'yan bindiga suka kai kan wasu jerin motocinsa ɗauke da wasu mukarrabansa a ranar Talata. Shi baya cikin motar da aka buɗe wa wuta a lokacin. Yankin na Birnin Gwari dai na ɗaya daga cikin yankunan arewacin Najeriya da suka fi fama da matsalar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa da kuma kisa. A hirarsu da Yusuf Tijjani, sarkin ya ce bisa dukkan alamu shi aka yi niyyar halakawa a harin.
Alhamdulillah, mun gode Allah, amma cikin ikonsa da ƙadaran shi sai kasance ni bana cikin mota. Kuma da yadda ake cewa tawaga ce, a'a, wato suna tafiya ne, motocin ne, mota na ne ke gaba, sauran motocin suna baya. Wasu ma sun kwana a Birnin Gwari ne sai suka zo don su raka ni zuwa wajen taron da gwamna ya kira. Saboda haka alhamdulillah ni bana ciki, kuma da direba na da odale na dukansu babu wanda ya samu wani rauni, sai dai tashin hankali, kuma an ba su magani sun farfaɗe.
A baya, ga duk wanda ya ji yankin Birnin Gwari, yanki ne da aka san shi da zaman lafiya. Mai martaba, ya yake ji a ran shi yadda akai akai sai a ji wannan ƙauye yau an kai musu hari, wannan ƙauye yau an kai musu hari?
Eh to, kamar yadda ka faɗa, da dama mu har yanzu cikin mutane ne masu zaman lafiya. Kai dai kawai dalili ya yi dole a ta jin sunanmu ta hanyar da bai kamata ba. Yanzu ina so in tabbatar maka, yanzu mun fi shekara 20 da wani abu a cikin ƙasan Birnin Gwari. Wannan tashin hankali da ana yi, sun fara da satin shanu ne a nan ƙasanmu suka fara 1994, suka fara sace-sacen shanu. Da abin ya yi gaba suka koma suka fara fashi, su tsare mutane, har mutanen Birnin Gwari sai idan za su tafiya za su je, sai kowa ya aje dan kuɗi a aljihun shi. Idan suka zo baka ba su kuɗi ba, shine sai su buge ka ko su ma kashi. Saboda haka mutanen sai su sa kuɗi su ba su, sai su wuce. Wannan suka gama, wannan bai musu ba, ba shanu, sun gama sace shanu, satan sun ga an gane, sai suka fara satan mutane. To kaga shine abin gashi yanda ya kasance shekara 20 da wani abu babu wani aikin ci gaba a ƙasan Birnin Gwari. Duk wani abin da aka kawo za a yi mana sai a ce ba zaman lafiya. Mu ba mu ne ba mu da zaman lafiya, mu muna son zaman lafiya. Waɗannan miyagun mutane sun zo mana, wasu suna cewa ai saboda gwal ne da muke da shi. To kuma mene muke da shi? Ai ba neman gwal din a rabu da mu sai a ta kashe mu, a hana mu ci gaba. Saboda haka muna roƙon Allah ya kare mu.
Akwai waɗanda ke ganin cewa wasu mutane a cikin gari da suke ba waɗannan ɓata gari bayanai yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa wannan matsala ta ƙara ta'azzara. Shin yaya mai martaba ke kallon wannan batu na yadda wasu da ake zargi suke ba su bayanai na sirri?
Lallai kam akwai kyakkyawan zato, tunda ba wanda ya tabbatar maka. Akwai kyakkyawan zato cewa ba za su yi wannan abu ba sai da taimakon wasu. Kaga kamar ka dubi mota na, ai kaga sun yi niyya ne su kisan kai, domin ka dubi glass ɗin gaba sun yi ratata da shi. Daidai gurin da na zanna an fasa glass ɗin, kuma har sashin bindiga ne. Mutum sun yi su kashe mu ne. Irin wannan kuma baka fidda zaton cewa akwai wasu suna nan a cikin gari, duk abin da ake suna faɗa musu. So su ne Allah ya tona asirinsu.
Ya mai martaba yake ganin za a yi wajen shawo kan wannan matsala ta ta'addanci da ta'addabi wannan yanki?
Ni ko wani lokaci abin da nake faɗa, mu ɗauki cewa Allah akwai wani abu da muka yi mishi ba daidai ba, mu roƙe shi gafara, domin ya faɗa ya ce ba zai ɗauke mana wani daɗi ba da muke ba mu sai idan mu muka ɗauke mu kanmu ta hanyar ayyukan da bai so. Saboda haka ni guri na babu tun zargin hukuma, ba zargin 'yan sanda ko jami'an tsaro. Abin da kawai za mu yi, mu zargi kanmu kuma mu roƙi Allah ya gafarta mana, shine maganin abin. Muna kira ga mutanenmu a kwantar da hankali. Allah ya kaddara cewa dai in ma ainihin kashe ni ne, to Allah bai yarda ba. Kuma ina kira ga mutane mu ci gaba da haƙuri da juriya, shi muka dinga yi shekarun nan. Insha Allahu Allah zai kawo ƙarshen abin.
Mai martaba sarkin birnin Gwari da ke jihar Kaduna a Najeriya, Alhaji Zubairu Jibril Mai Gwari na biyu, a hirarsu da Yusuf Tijjani. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 14 a Kaduna da ke Najeriya, haka ma agogo ke cewa a Yamai da ke jamhuriyar Nijar da ma Yawunde a Kamaru. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labaran da muke wallafawa a kowane lokaci. To gaba a cikin shirin za ku ji tattaunawa da Gwamna Ganduje na jihar Kano da ke Najeriya, inda a ciki ya taɓo batutuwa da dama da suka riga janyo cece kuce. To amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda a ƙasar ake ci gaba da cece kuce kan sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan jiya, wanda ya baiwa ɗan takarar jam'iyya mai mulki Bazoum Muhammad nasara. Masu tsokaci na baya-bayan nan su ne mata da matasan jam'iyyun adawa, waɗanda suka fitar da wata sanarwa a jiya da maraice suna buƙatar a sake lale. Yanzu dai ana jiran kotun tsarin mulki, wadda ita ce ke da iko na ƙarshe, ta amince ko kuma ta ki amincewa da hancin sakamakon. Ga rahoton Cima'ila Isufu daga Yamai.
Matan da matasan gungun jam'iyyun adawa na Kafa da abokan ƙawancensu sun ce sun yi tarda yadda hukumar zaɓen ƙasar ta ayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu. Suna masu cewa ba wanda suka zaɓa ba ne hukumar ta bayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓen.
Mun yi tur da Allah wadaran da wannan aiki na CENI, gurbataccen aiki, ƙazamin aiki, kuma mu yarda da shi ba. Tun daga Tillabéri, ƙasar Difa, ko ina 'yan ƙasa sun huto, sun yi zaɓe, sun kawo bayansu ga shugaban ƙasa Muhammad Usman.
Sai dai da take mai da martani kan waɗannan zarge-zarge, jam'iyya mai mulki ta PNDS Tarayya, ta bakin Kalla Mutari, jigo a jam'iyyar, cewa lokaci ne na jiran sakamako daga kotun koli.
Zance ne kamar wanda ake yi don a tunzura jama'a. Tunda in na kotu ne, ko da za ka yin shi kotu ya kamata ka kai mashi don ta gani. Can da fara ana cewa runguzun ƙuri'a mun kai, yanzu ana cewa zaɓen ma yayi, amma maimakin a ba Mamman Usman ƙuri'a sai an ka ba mu ita. Jama'a ƙasar su gane wannan abu ba wasa ce ba, ko in ce musamman 'yan Yamai su gane wannan abu ba wasa ce ba. Lauyoyin wanda ke shiga cikin wannan zance su gane ba zancen kuɗi ba ne kawai, ba zancen ka yi aiki ba ne ka yi bare ma a biya ka kawai, ba shi ne ba. Zancen ƙasa ne, zancen kwanciyar hankali ne, zancen haƙƙi ne na jama'a, zancen kwanta lahiya ne a tashi lahiya.
Haɗin gwiwar matan da matasa sun ce ba za su amince ba a sauya masu sakamako. Hakan yasa su kira ga shugaba Muhammadu Yusufu da ya yi hattara.
Lokaci ne kuma na mutunatarwa shi Muhammad Issoufou da 'yan shan miyash da cewar wannan bugo da ake bi ana mu bita da kulli, ana cin zarafin mata, ana kama manyanmu, ana so a ɗora mumu wani shugaba wanda mu zaɓa ba, to ba za ta taɓa kasancewa ba a Nijar. Duk da ma cewar mu har yanzu a kanmu Mamman Usman shi ci zaɓe kuma ba za a dawo ba.
Kan wannan batu kuma, jigon jam'iyyar ta PNDS Tarayya Kalla Mutari cewa bai ma dace a ita ba kan kayan da suka ma Muhammad Usman.
Ganin sun mashi fiye da hakan a zaɓukan da suka gabata.
Ba a cewa yau tsakaninmu da Mamman Usman akwai gardama ta cin zaɓe. Da an kai zaɓe ƙasan nan, an yi shi, mun ka ci, mun kai tazara ta mamaki tsakanin Mamman Usman. Dibite 7, mu da 79. Yau a komo ai zaɓe, mu canye kusan dukkan meri na ƙasar nan, duk ba a ce mun yi sata ba. A zo a yi premier tour, mu sa mai ƙuri'a miliyan, duk ba mu yi sata ba. Sai yanzu bancin mu mutanenmu na tsaye, mu samu na uku ya biyo mu, mu samu na huɗu shi biyo mu, duk ƙuri'an nan ta zan banza.
'Yan kwanaki kalilan ne dai suka rage kotun kolin ƙasar ta yanke hukunci kan wannan ja'in ja da ta kici ta yiwa, hukuncin da ake tunanin zai sa a kawo ƙarshen wannan mujadala. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To Kano ita ce jiha mafi yawan al'umma a Najeriya kuma cibiya ta kasuwanci da al'ada har ma siyasar arewacin ƙasar. Gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje yana wa'adi na biyu kuma na ƙarshe a mulkinsa bayan hawa karagar mulki a shekara ta 2015. BBC ta yi doguwar tattaunawa ta musamman da gwamna a filin A Faɗa a Cika, wanda BBC Hausa ke kawo muku tare da tallafin gidauniyar MacArthur. Hirar ta sa'a ɗaya wadda Haruna Shehu Tangaza ya jagoranta ta taɓo batutuwa da dama. Ga kaɗan daga cikin yadda tattaunawar ta gudana, inda aka fara da tambayar gwamnan ko waɗanne ayyuka ne zai yi, wato za a fi tunawa da shi ko bayan saukarsa daga mulki.
Aiki akwai wanda yake za ka gani a ido, aiki kuma akwai wanda yake ba lalle ne ka gan shi a ido ba. Amma mu fara kan aiki wanda yake za ka gani a ido. Akwai gadoji saboda cinkoso, to irin waɗannan suna da yawa a jihar Kano.
Kamar bayan tituna da gada kuma sai waɗanne abubuwa?
Kamar misali kamar asibitin Muhammadu Buhari, wanda muka sa masa na'urori wato na irin na zamani sosai da sosai da za a je a gwada mutum a ga irin abin da ya same shi. Sannan muka yi asibiti kuma na Khalifa Isyaku Rabiu. To kaga irin waɗannan a fannin kiwon lafiya, na tabbata nan da shekara 100 in an duba wannan za a iya tuna cewa Ganduje ya yi gwamna jihar Kano.
Akwai batutuwa da dama da suke tarnaki yanzu da ga harkokin kasuwanci a nan jihar Kano. Amma bari ma mu ji an ce waƙa daga bakin mai tafi daɗi. Bari mu ji abin da wasu ke cewa kafin mu baka dama ka amsa.
Sunana Rabi'u Abubakar, ina kasuwanci a nan kasuwar Kantin Kwari. Ya kamata a bar 'yan kasuwar Kantin Kwari su dinga zaɓar shugabannin su ci gaba da jagorantar su. Saboda magana ta gaskiya, MD bai san matsalar 'yan kasuwar Kantin Kwari ba. A yanzu a halin da muke mun zama bayan 'yan Cana.
To wannan gwamnati ta san irin matsaloli da suke damun kasuwanni a jihar Kano da kuma 'yan kasuwa a jihar Kano. Alal misali kamar yanzu kasuwar Kantin Kwari. Kaga kasuwa ce wacce take a gaskiya al'amura sun lalace ƙwarai da gaske kafin mu zo, domin akwai cinkoso sosai da sosai. Kaga muka zo muka gyaggyara waɗannan, muka yi wato gine-gine irin na zamani. To amma akwai wani abu da shi ɗaya daga cikinsu ya bayani yadda 'yan China suka shiga cikin wannan harka, wato su ma suna sai da kaya na ɗai-ɗai-ɗai. Na farko su 'yan kasuwar da su ake haɗa baki ake gudanar da irin wannan abu. Amma duk da haka mun yi mita da 'yan kasuwa, za mu ga yadda za mu shawo kan wannan al'amari.
To madalla. To yanzu bari mu zo kan 'yan jihar Kano da ke nan tare da mu a wannan zauren domin su kuma su tofa nasu albarkacin baki kuma su yi wato tambayoyi wa gwamna.
Sunana Ali Dahir Aliyu. A mai girma gwamna, lokacin da aka yi zaɓe na biyu, zaɓen da aka kira inconclusive, mun ga yadda kai gaggawar wasu ayyuka a garin ko kuma a unguwar Gama. To me yasa mai girma gwamna ba a samu titin Jakara zuwa Goron Dutse? Titi ne da yake ƙasa da kilomita 2, amma titin nan ya kai shekara wajen 7, amma har yanzu titin nan ba a iya ƙarasa shi ba.
Wannan aiki da aka yi a Gama ai ba laifi ba ne, kuma laifi ne ka je ka tambayi mutanen Gama. Akwai wani titin da ya faɗa, babu shakka wannan aikin ya ɗan daɗe ba a yi shi ba saboda matsalar wato zane ma kansa, an ga akwai kuskure a cikin zanen da aka yi.
Bari mu je ga Kabiru Dakata.
An san mai girma gwamna ya shahara gurin tabbatar da cewa a gwamnatin shi zai ƙarfafa gwiwa gurin yaƙi da cin hanci da rashawa. Me zai hana mai girma gwamna ya yi duk abin da zai yi domin ganin an bincika maganar zarge-zargen fayafayen bidiyon dalar nan domin a tabbatar da adalci a kansu?
Babu shakka wannan bidiyo ƙarya ne, kuma muna nan muna shirye-shirye, amma ba za mu faɗi irin shirin da muke ba.
To da fatan za ku biyo mu ranar Juma'a mai zuwa Inda za ku ji cikakkiyar amsar wannan tambaya da ma wasu batutuwan da dama daga bakin gwamna na jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a cikin shirin A Faɗa a Cika wanda zai zo a madadin filin Ra'ayi Riga. To yayin da ake ci gaba da samar da allurar rigakafin cutar corona a sassan duniya, shugabanni suna ta aiki tukuru domin ƙarfafa wa jama'a gwiwa kan alluran. Shugabannin addini musamman suna da muhimmiyar rawar da za su iya takawa don jawo hankalin jama'a su amince a yi musu rigakafin. Da yawa suna taimakawa wajen baza labari cewa alluran ba su da haɗari, suna magani kuma ba su wasu wato ba su saba ka'idojin addini ba. Sai dai kamar yadda wakiliyar BBC a ɓangaren yawan al'umma Stephanie Hegarty ta gano, akwai wasu muhimman mutane a cikin kowane addini da ke dagula lamarin. Kafin sarar rahotonta.
Get your chip when you get your COVID vaccination.
Za a saka maka na'urar sa ido idan aka yi maka allurar rigakafin cutar corona.
Their vaccine does not guarantee that it's safe.
Allurar rigakafinsu ba ta da tabbacin cewa ba ta da haɗari.
Kalaman wani mai wa'azin Kirista da na malamin addinin Musulunci a Amerika kenan.
This is the final enslavement.
Wannan ita ce bautarwa ta ƙarshe.
Waɗannan shugabannin addini ne suke yaɗa bayanin da ba haka yake ba da kuma jita-jita game da allurar rigakafin annobar corona. Ko da yake 'yan kalilan ne ke yaɗa waɗannan saƙonni, wannan wani abu ne da ke aukuwa a cikin kowane addini.
Allurar za ta iya haddasa yiwuwar mayar da mutum ɗan luwaɗi ko ɗan maɗigo.
Wannan kuwa wani malamin addinin Yahudi ne ke ambata waɗannan kalamai marasa kan gado. Wani malamin addinin Islama a ƙasar Pakistan ma cewa ya yi allurar tana ɗauke da na'urar sa ido wadda za ta riƙa kula da tunanin mutum. Kallon waɗannan batutuwa yana da muhimmanci saboda waɗannan mutane suna da ƙarfin faɗa a ji. Colina Koltai mai gudanar da bincike ce a Jami'ar Washington wadda ta yi nazari kan saƙonnin ƙin allurar rigakafin.
So these figureheads who have a large platform are often respected.
Waɗannan shugabanni da ba su da tasiri da ke da dandali mai girma galibi ana girmama su kuma suna da tasiri a al'amuran al'ada. Su samar da bayani ko kuma wani zubin su bayar da bayanin da ba shi kenan ba mai matuƙar muhimmanci. Ina ganin kamata ya yi shugabannin addini su riƙa yada bayanai yadda suke.
Sai dai kuma akwai wasu shugabannin addini da ke gagarumin ƙoƙari don ƙarfafawa jama'a gwiwa su yi allurar rigakafin.
A gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmad da fasarar rahoton Stephanie Hegarty. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu Tudun Wada da labarin wasanni a takaici.
Yau ne za a yi wasa takwas don fitar da waɗanda za su kai zagayen kwata final a gasar Europa League wasa na biyu. Cikin fafata da za yi Molde da Granada, Villarreal da Dinamo Kiev, Young Boys da Ajax da na Arsenal da Olympiacos a Emirates. Gonas ce ta ci 3-1 Girka a karawar farko a makon jiya.
Sunana Kabiru Arsenal. Insha Allah wasan da mu buga yau za mu yi nasara saboda home muke, mun ci away ma ballantana kuma za su zo gidanmu mu buga.
Da an jima Shakhtar Donetsk za ta karɓi bakuncin Roma, Rangers da Slavia Prague da na Dinamo Zagreb da Tottenham. Ƙungiyar Mourinho ce ta ci 2-0 ko a Ingila. Wasa na takwas kuwa mai zafi ne na hamayya da suka tashi kunnen doki 1-1 Old Trafford a makon jiya. AC Milan ce za ta karɓa kuncin Manchester United. Tuni a jiya aka samu waɗanda suka kai karawa dab da na kusa da na ƙarshe a Champions League da za a raba jadawali a gobe Juma'a. Ƙungiyoyin da suka kai bantansu sun hada da Liverpool da Manchester City da Paris Saint-Germain da Borussia Dortmund da Porto da Real Madrid da Chelsea da mai riƙe da kofin Bayern Munich. A jiya ne Chelsea ta kai zagayen gaba bayan da ta ci Atletico Madrid 3-0 ko dai gida da waje.
Sunana Bala Ɗan Juma Kubasha, wanda ka fi sani da Balarabe, magoyin bayan ƙungiyar kafa na Chelsea. Dama wannan wasa kamar da duniya ta harshe ne. Wannan wasa dama a fili ƙarshe da gwada mu ƙarasa ne. Inda wannan dama kannan mu ne mun sa muna cin su. Yayin su mun ci su sosai. Saboda kamar yanzu muna neman Bayern Munich ne ko Manchester City kawai.
Ita kuwa mai riƙe da kofin Bayern Munich nasara ta da ci 2-1 a jiya a Jamus. Jumulla gida da waje ta doki Lazio 4-1 kenan.
Sunana Habib mai bayan dama na faɗa wannan wasa ga mamiya ne saboda ina da kwakuran yan wasa sosai yadda ma ba a tunani. Don na riga da na shirya mu wani abu, ina fatan ne back to back a wannan gasar na Champions League na bana.
Daga ƙarshe za a yi wa 'yan wasan Rasha allurar rigakafin cutar corona ga waɗanda za su je wasannin Olympic da kuma wasannin masu buƙata na musamman. Sai dai ba za a tilasta musu cewa ta zama wajibi ba, amma za a ƙarfafa musu gwiwar amincewa da rigakafin.
To.
Da labarin wasannin za mu yi sallama, mu haɗu a shirin hantsi nan da rabin sa'a.
The way your device receives BBC radio programmes will stop working on or after the 22nd of March 2020.